In aka samu mutum shakka kawai yake, shi shakku yake yi, a ce akwai Allah, ko a ce Qur'ani magana Allah ce, ko a ce akwai manzo, ko a ce ga hadisai maganganun annabi ne, ko a ce abin da manzon Allah ya faɗa, shi shakka yake yi. Wannan shakka ita ta hana mai imani, kafirci. Kaji ɗaya da ya ce wa raibun, da kwankwanto, mutum shi kwankwanto yake yi. Kaga kusan shakka da kwankwanto suna da kusan ma'ana guda. To kwankwanto akan imani, to shi yasa mutum ya ƙi imani, shi ma kafirci. Sai mala ce maka au iradun au hasadun, ko kuma kau da kai. Mutum ya ji ga na Allah, ga na annabi, ga kaza, ga komai, kuma ya tabbata gaskiya ne, amma sai ya kau da kai, bai imani. Shi ma wannan kau da kan bayan mutum ya yarda kafirci ne. Da ya ce muna au hasadun ko hasada, mutum ya ƙi imani ne saboda hasadar ma'aikin Allah. Yana jin manzon Allah ba shi ya cancanta aiko ba, ba kaza ba kaza ba, hasada ta sashi, kamar da Yahudawa wannan ya ɗebe su suka ƙi imani. To ko da hasada ce ta ja mutum yana hasadan manzon Allah yasa mutum ya ƙi imani, kafirci. Da mala ya ce au kibirun, ko girman kai. Mutum shi ya ji komai, ya yarda akwai Allah, manzanci gaskiya ne, Qur'ani, hadisai gaskiya ne, amma yaya bai yi shi, bai bi, don me? Girman kai. Shi ma kafirci ne. A wuttiba'un li ba'dil ahwa'i, malan da ya ce muna ko biyar wani son rayuwa, as-sadati an ittiba'ir risala, wanda wannan son rayuwar shi ya kange mutum daga biyar manzancin manzon Allah, shi ma kafirci. Mutum ya yadda akwai Allah, annabi gaskiya ne, komai gaskiya ne, amma me ke faruwa? Shi rayuwa ta yana son wani abu wanda abin ya ci karo da na Allah da annabi, ya ci karo da imani. Don haka sai ya zaɓi wannan son rayuwar shi ya bi, ya fita batun imani. To shi ma wannan son rayuwar da mutum ya bi wanda ya hana mai yin imani, shi ma kafirci. Malam ya ce wa in kana al-mukazzibu a'azamu kufran, in har mutum ya zamo mai ƙaryatawa ne, to shi kan kafirci ne ya fi girma. In an samu ƙaryatawa ciki, to kafirci ya fi girma. Shi kwata-kwata ma ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata annabi, ya ƙaryata abin da aka aika manzon Allah da shi, shi ƙaryata duk abin da aka faɗa, addini ya faɗa dangane da imani da musulunci, shi ƙaryatawa yake. Wannan ya gada mai kafirci. Malam ce to wannan a azamu kufran, wannan kafircin shi ya fi girma saboda ya haɗa da me? Da ƙaryatawa. Wa kadhalika al-jahidu wal mukazzibu hasadan, haka nan ma mai jayayya da kuma mai ƙaryata manzanni ko mai ƙaryata manzo hasadan, saboda kawai hasadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ma kafirci ne ya fi girma. Kaga mun samu biyu, wanda shi ƙaryatawa ta sabai imani, da wanda shi kuma yana musu ne da inkari da kuma ƙaryata manzo saboda hasada, to shi ma kafirci ne ya fi girma sama da wanda ba wannan. Kuma ma'astaiqani sidiqin rusul, ya ƙaryata manzo ne saboda hasada, tare da kuma a rayuwa ta yi ya yadda ya tabbatar da gaskiyan manzanni, lalle manzanni abin da suka kawo gaskiya ne, amma me ya jawo ƙaryata su? Hasada. To wannan shi ma ɗin kafircin wanda a haka ya fi girma. Kaga waɗannan nau'uka guda uku, kafircin masu shi to ya ɗara kafircin da mutum ya yi bayan ya yarda ya ji daidai ne, amma dai son rayuwa ta yake bi, ya yarda ya ji kaza ne, amma girman kai yasa ba zai bi ba. To kafirci ne ya fi ɗan dama dama, duk dai kafircin ne wuta an kai kuma za a tabbata cikinta. Ya fi amma dama sama da wanda shi ya ƙi yin imani saboda me? Saboda hasada ta, saboda ƙaryata manzanni don hasada, da kuma ƙaryatawa abin nan, ƙaryata Allah da manzonsa. To kafircin wannan ya fi girma. Allah ya tsare. Wannan shine ma'anar kafirci a larabce da kuma shari'ance. Kaga ya ba mu ma'anar kafirci a shari'ance a dunkule, sannan ya zo nan kuma ya muna fashin baki ya ƙara buɗaɗawa ma'anar kafirci.